من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah ta'ala ya sanya mu rata mu albarka, shi muna jagoranci dora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdaus a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul An'am, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 30 daidai. A yau muna 25 ga watan 22 ga watan Muharram 1446 da bakwai, wanda ya daidai da 17 ga watan bakwai 2025. Zama na biyar a wannan sura, zama na 149 daga farawa. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 31. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbata mana hasara mafi girma wadda ta kowace hasara girma shine mutum ya hasara kai ne ya kai kai ne jahannama. Rayuwarsa ta duniya bata amfane ba, zai tashi lahira da ɗauke da kayan nauyi mafi munin makoma ta tabbata gare shi. Allah ya kare mu. Allah ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Dahir haƙiƙan hasara ta tabbata bisa ga wa'ina suka ƙaryata ga haɗuwa da Allah, suka ce ba su da tashin kiyama ba. Wa ya je gaya maka? Duk wa daɗewa gada aka mutuwa ba ta tashi ba sai muwa shekara nawa aka mutuwa ana nan har yanzu. Masu irin waɗannan tunani Allah ce in kana ba ɗayan hasara su suka yi kowa hasara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu, ba su gane sun yi hasara sai dan da kiyama ta tsaya, ba ga tatan abke, ba shiri, ba tsammani, ba zato. Wani na carholiya, wani na wurin ƙwarai, wani na wurin banza. Yayin da suka kiyama ta tsaya su tabbata yanzu tashin kabarin da suka gudu to ya tabbata. Qalu ce ya hasarta na yanzu kan daɗa hasara ta tabbata gare mu. Alama faradna fiha, na sakacin da mun kai na wannan rayuwar da mun kai ta duniya, ba abin da mun ka tsina na illa sharholiya. Allah ya ce wa hum yahmiluna awzarahum, suna haɗuke da kayan nauyinsu ala zuhurihim, akan kawunansu, sun ɗoka sun niƙa kaya an yi ciki da goyo na zunubi, ba a san inda za ana shi ba. Allah ce ala, ku saurara, sa'a ma yadhurun, cir da abin da suka ɗauka na kayan nauyi na zunubi. Kada khaba wa hasara, haƙiƙan ya taɓe ya yi hasara. Wa harrama khairal kullahu, ya an haramta mai dukkan kowane irin alheri. Man kazzaba bi liqa'illahi, wanda ya ce ba a ƙar tashin kiyama, bai da ana haɗuwa da Allah ba. Wa aujaba lahu hadha at-takdhib, wannan ƙaryatarwa ta wajabta mai ishtiraya ala muharramat, ya kutsa ma duk abin da ya ga dama na haramci haramci, tunda ya ce ba tashin kiyama, kenan duk abin da kai ka sha a banza. Waftara'un mubiqatin, kuma wa qitaraful mubiqatin, kuma da abka ma mummunan makoma. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, ba su gane sun yi mummunan hasara ba sai yayin da kiyama ta tsaya ta zo, wahum ala aqbahil hal, suna mafi munan hali, wa aswa'ihi, mahi mummunan makoma. Wa azharu gayatan nadam, yanzu za su bayyana nadama. Dama ita nadama da hasara kusan guda ne, amma suka ce hasara ita nadama ana isdirakinta, in ka yi nadama ga wani abu ka dawo ka gyara. To ita hasara ba a idrakin a dawo a gyara, da haka in ka ta faru ta riga ta faru. Allah shi kare mu. Wa qalu ya saratana ala ma faradna fiha, ya hasara mu, ya nadama mu, ya bakin cikin mu akan sakacin da mun kai. Walakin hadha tahsur zahaba waqtuhu, sai dai wannan ganin hasara lokaci ne ya tafi, ba lokacin da ya kamata ka gane ka yi banana ba, dan ko ka gane ba amfani. Duniya ne aka gane cewa ba halin ƙwarai ke ba, wani gyara ka tashi ka gyara ya zan amfaninka. Wahum yahmiluna awzarahum, suna ɗauke da kayan nauyi ala zuhurim, akan kawunansu. Ala, Allah ce ku saurara ku ja, sa'a ma yadhuruna, shir da abin da suka ɗauka na wannan nauyi. Fa inna wazrahum wazaran yasqaluhum, nauyi ne wanda ya nuna Yesu, sun ɗauki kaya niki ba iko kuma ba za a yi ka aje shi. La yaqdiruna ala takhallus min, ba su iya tsamar da kansu ga wannan ɗaukar kayan, ba su iya tsamar da kansu ga halin da suka ciki na zargi a wajen Allah. Wali hadha khaladu fi nari, don haka khulidu suka ɗau aka dawo mana su fi nari a cikin wuta. Wastahaqu ta'bidin fi ghadabil jabbar, suka cancanci kuma hushi na Allah dan dindin na Allah mabuwayi. Sun shiga hushin Allah wanda ba yankewa. Allah kare mu ga wannan makoma. Allah ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tunatarwa ga waɗanda duniya ka ruɗa, an baka ɗan kansila ko ciyaman ko wani makami ko wani matsayi ko waye, sai ka ruɗe ga duniya ita ce ƙarshe. Da ma wani ya magana sai ce yana bakin ciki na da matsayin da Allah ya bani. Allah hali san aka ka gyara ka zan nagari ka tsama da kanka, ina ba ka sauraron kowa sun da kana cikin wannan duniya na ruɗinka. Sai Allah ce ita wannan duniya haƙiƙanin ta wasa ce. Gwamna nawa aka yi, ciyaman nawa an ka yi, shugaban ƙasa nawa an ka yi, kwamishina nawa an ka yi. Idan ka shiga ofis ɗin kowane makami kalla ka gani, in ka kama kallo sai ka ga wani hoto ya haishe ne. Duka waɗannan wasu na nan raye da duniya, suna duniyar, amma ba su ne ba. Wani ya yi kallawa da baka yanta ma, wani ya samu dama da baka samu dama ba, amma duka hoton waɗanda ka gani kowa homa ne, an yi can da an ji mai yanzu kowa ho aka kira ne. Da haka Allah yake gaya ma kai da a cikin yanzu ka san yadda duniya take. Ka samu dama, ka samu lokaci, ƙarami ne ko babba, dukkan matsayin da ka samu, Allah na tuna ma duniya gidan wargi ne, babu dindindin. Allah ya ce wa mal hayatud duniya illa la'ibun, ba wani abu an rayuwar duniya ba illa wasa, wala hawan da sharholiya da wargi. Ka wuce ana kiran ka kwa nan ga hinan shi na awa ne, kwana biyu tenuwa ta ƙare ka dawo ka wuce, kowa bai san ka wuce ba. Nawa an kai? An yi wani nan Sokoto in zai tasowa da Legas sa'an nan aka yi. Kamin ya zo Legas tun ƙarfe 8 an hana mutane kwana, ƙarfe 7 ma kai. An tadda yaran aza ga titi, an kama sharar gari. Shi na Legas ko tashi da kwana bai yi ba. Sai wajen ƙarfe 10 zai shigo jirgi ya taho da Sokoto, ya taho Sokoto. Amma duk titin da zai biyo wa tare ke da mutane. Aka waye gari aka ƙare, duniya ta gama yayi, ta gama kaɗa mai rawarta, ranar ta jice shikenan. Sai ya dawo ya shiga cikin abin da mai aka shi Goslan, ga shi tsaye tako-tako na damar take. Mutane da yawa suna samun dama su manta, sai su ga kamar ba bai zai faruwa, zai faru, barin wurin zai faru, kuma ba sai ka so ba. Ba mulkin ma banta ka cika mulkin siyasa, ko an baka dama kai huɗu ka koma huɗu ya kata kenan. Kana ji kana gani, ka san ba kai na ba, kana son wurin ga wani da ya daga haka ba kujera. Maza sun tayar da bakin ciki. Allah ya sauwaka, Allah ko wahal da muka wahal sai ko sauwaka mana, Allah ka sauwaka mishi. Hakan manzon Allah ya ce in kana da gyara ai mai gyara. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wal hawl, ba komi na an rayuwar duniya ba sai wargi da sharholiya. Ina ya kamata ka buɗa ka mutu ka rayu a kai ka buɗa. Wala darul akhiratu, Allah ce wallahi gidan lahira khairun, shi a mahi alheri. Da haka mai sharholiya wurin buɗar duniya ba yini ba kwana ba zama ba tashi, ina za kana buɗar duniya? Allah ce kana wa wargi ne. Wani ya mutu ya bar tiriliyan 60 har da biyar an ka ce ko bayan ƙadarori. Allah ko tiriliyan ka gwada mini ko ga ido, amma duk ina suke yanzu? Suna lahira. Kaga wargi ne kamar wa za son ƙarawar kayan wargi, da an ƙara wargi mi da ai a kakkashe kayan kwalle a wasu kayan wasa a watsi da suwa. Yanzu tiriliyan 60 sa su yi maganin tambaya inda Allah. Idan Allah bai so shi da rahama suna iya maganinsa. Gidajen da aka aje da jirage da kayayyakin da an kai da ni'imomin da an kasha duka ya zo sunan babu. Yanzu ana cikin kabari ana ansa tambaya. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce lillazina taqaw, amma ha waɗanda suka gane lahira ita ce makoma, su ne waɗanda suka koma ji tsoron Allah. Allah ka samu cikin su. Allah ce afala taqilun, kai dan baka da hankali to yanzu ka gane ga inda adaidai. Duk masu tsoron Allah su sun tsaya buɗan lahira, kai kaka tsaya buɗan duniya kullum dare da yini. Allah ka shirya da mu. Amma haqiqatud duniya, haqiqanin duniya, fa innaha la'ibun wa lahaw. Duniya wargi na da sharholiya, la'ibun fi abdan, wasa ta gunkuna, wal hawan fil qulub, sharholiya ta ga zukata. Fal qulubul laha waliha, Zukata sun shagaltu, wan nufusu naha ashiqa, rai na shauki, wa humumun fiha muta'alliqa. Abinda zai biyo a cikin duniya bakin ciki babu iyaka ta yi wannan bai wani. Daga ce ai inda ina komawa inda he in na samu dama, in ka sanda ka samu mi kai ai hankuri zan gyarawa, da ka gyara ba kai tun akwai la qaddara Allah. Na ce ban zama gwamna, wai kamfe ya tashi in ce wai jama'a don Allah ku yi hankuri ku kaɓe ni, da in ce ai hankuri a zaɓe ni gwamnan aji gwamna. Amma ina gwamna kai ka cewa wallahi yanzu ba ima wani a bar shi, saboda ka san ai abin da aka bari. Allah ya sa mu gane. Washigalin biha kalla'ib sabiyan, shagaltuwa da duniya ana buƙata a tara ta a riƙa ta kamar wargin yare ne. Wa amal akhiratu, amma ita lahira fa inna khairul lil ladina taqaw, ita ce mafi alheri lil ladina yattaquna ga mahajin tsoron Allah, fi zatiha wa sifatiha, zatin lahira da siffar lahira, wa biqa'iha wa dawamuha, da wanzo ta tabbatuwarta. Lahira in an shiga ba hita. Duniya ko an baka arzikin har ƙarshe akwai ran da rai na ɗagawa. Ka lalaba gabas da yamma, kudu da arewa, ga abin kare walakanci. To yanzu ga walakancin da ya ƙone walakanci, kwance musu ga mutuwa, kuma ka tabbatar da mutuwa za ka yi, kuma kashi na hito ma, zawo na hito ma, magagi da ruwan majina na hitowa ga hanci da baki, kuma ka tabbata wagga ba dama ta ƙare, amma kuɗin ba su iya kare ka, ‘ya'ya ba su iya kare ka, dukkan wani wanda ka tsammanin yana da amfani gare ka ba ya da amfani. Amma lahira ga wanzuwa ga dawama dindindin na Allah ka ba mu ita. Wa fiha tashtafil ma tashtafil anfus, a cikin lahira akwai abin da dole ka shawa. Wa talazzul a'yun, akwai abin da ido ka dibawa ga shawa. Duk kawar duniya tarkace ta, dauda ta, ado da kawa hina lahira. Min na'imil qulubi wal arwah, kuma ga ni'ima ta zukata da zuciya. Wa kasaratu sururi, ga yawan farin ciki, wal afraha, da daɗin rai. Nan ko an baka duniya sai a ga maka da bakin ciki. Walakin na halaysa li kulli ahadin, amma duk wannan gara basar ho da kaji an ce lahira an tanada, ba kowa adda ita ba. Wa inna ma hiya lil muttaqin, da ma tanadi na mu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su. Alladhina ya'maluna awamirillahi, wa yandaka aiki da umarnin Allah, wa yatrukuna nawahi, suna baran hanan Allah, wa zawajirihi, da tsawace tsawacen Allah. Afala ta'qilun, eh me yasa ba ku hankalta ku tsaya ku yi aikin da amwan zo je mafi alkhairi? Afala yakunu lakum uqul, e ba ku zama masu hankula kanku? Biha tadrukuna ai daraini a haqqul isar, da wannan hankalin naku ku riski mafi cikin gidajen biyu, ku riski mafi cancanta abin da ya kamata a zaba, ba abin da ya kamata ga duk mai hankali ya zaba in ba lahira ba. Allah ka ba mu ita. Allah ya ce
قد نعلم إنه ليحزنك الذين يقولون.
Alif ya fa'aluna haka
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Karatunmu da ya gabata, wa inna ma hiya lil muttaqina ko alladhina yaf'aluna awamirallahi, shina ko Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana hayya waɗanda ke ƙaryatawa azzalumai da ayoyin Allah su ne ke musu. Amma shi kuma ma'aikin Allah abin da damu ne. Annabi ka san in gaskiya ta kai ma makura baka san ƙarya ba, ka faɗi gaskiya aka ƙaryata ta ta haci. Mu yanzu da kowa na muka san dai Allah ne ya sawaka ƙarya ga bakin kamar suna ta, don ka faɗi ƙarya an ka ci ƙarya ka sai ka ci a to sai kama kama kama, saboda ka san makacin haki. Amma annabi ya ka zo da wahayi daga Allah, amma arna suna ƙaryatawa, abin ya dami manzon Allah. Don haka Allah subhanahu ta'ala yake sarce manzon Allah damuwa, ba kai ne farau. Wa innahum la yukadhibunaka Muhammad, Sun san gaskiyarka, sun san amintaccenka kake, ba su taɓa san da baka da ƙarya ba kana yaro. Yanzu da shekara 40 zuwa sama a ce kayan ƙarya ba abu ne ba. Ana duk wanda bai yi ƙarya ba da ƙurciya da tsuha ba wa da manin ƙarya, amma ba kawai sun ƙarya kana ba don kana maƙaryaci, a'a, ba shi ba ne. Walakin na zalimina bi ayatin lahi yajhaduna, sai dai waɗannan azzalumai kafiran da suka kawarce mu Allah, ayoyin Allah na suke jayayya da suwa, amma sun san kai ba maƙaryaci ba ne, amma ba su son su miƙa wuya ga ayoyin Allah. Don haka suka cewa abin da ka faɗi ƙarya ne, don su kore yarda da abin da ka zo da shiya. Kada na alamu annal lazina yaquluna almukaththibuna fika, Allah ce muna sanar da waɗannan da ke ƙartarwa gare ka, ya hazunuka wa yasu'uka, abin da ɓata mara yana damunka. Walam na'murka bima amarnaka bihi min as-sabri, ba mu umurce ka ba da abin da mun ka umurci na gabanka na haƙuri, illa la tahassulil laka manazil al-aliya. Wannan umarni da baka da cewa kai haƙuri ga abin da ka haɗu shi don mu samu ma matsayi mafi ɗaukaka, wal ahwalil galiba galiya, da halaye mafi tsada. Fala tasunnu, kada kai zaton anna qauluhum, cewa maganganun da suke faɗa gare ka ƙarya ne, sadirun an ishtibahin fi amrika, yana faruwa na dan ba su gano gaskiya al'amarinka ba ne, wa shakkun fika, ko suna shakku gare ka. Wallahi sun sabbata duk wanda ya kwana maka ya tashi ya san kai mai gaskiya na, ba kada ƙarya ta da kaya. Wa innahum la yukadzibunaka, ba kai ne suka kace ba waɗannan, li'annahum ya'rifuna sidqika, don su san gaskiyarka, wa madkhalika wa makharajika, sun san mashigarka da maitarka, wa jami'a hawalika, sun san dukkan halayenka. Hatta innahum kanu yusammunahu, har ma sun san suna kiran manzon Allah qabla al-bi'tha, gabanin ba su gabanin aiko shi, amin, suna kira ne amintacce. Wai wannan mai irin wannan siffa ne ya zo yanzu aka kira ya zo da ƙarya. To kai in an ce manzon Allah ƙarya ya zo da shi ya saboda ya kauce ma abin da mutane suka saba, kai ba mi za ka tsammanin da ka zo da gaskiya ka tsammanin cewa ka tsama guda a ɗauke ta, abu na wanda ba yiwuwa. Ɗabi'a ta gaskiya sai maƙiyan Allah sun hito gaba da gaba sun ata, amma a ƙarshen al'amari Allah zai narke su. Walakin na zalimina bi ayatillah, sai dai azzaliman Allah game da ayoyin Allah ya jihadu da suke jayayya. Fa inna takadhibun li ayatillahi, haƙiƙan ƙaryata su ne tana zuwa ne ga ayoyin Allah allati ja'alaha Allahu ala yadayka, waɗannan da Allah ya sa ayoyin ta hannunka, amma sun san kai ba ka da siffa ta ƙarya, kun ba halin ka ba ne, ba ɗabi'a ka ba ne. Allah ya ce:
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayar da haƙuri ga ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam da ɗauke damuwa a garai, cewa ai labarai ya riga ya zo maka na annabawa yanda an ƙaryatar da su kuma suka yi haƙuri. Kai ma ka ɗauki wannan hanya ta haƙuri ga waɗannan mutanenka da wuta da aikin rashin hankali suke zuwa gare ka. Allah ce: wala qad kuzzibat rusul min qablika, haƙiƙan an ƙaryatar da manzon su gabace ka, ba wanda ba a ce ƙarya ya ka faɗa ba. Menene hanyar suka bi? Fasabaru, suka yi haƙuri alama kuzzibu, bisa ga abin da aka su a kai ne. Sun san gaskiya ne, amma aka ce ƙarya suka yi, amma suka yi haƙuri. Wa uzu, an cuta musu ta kora da cutarwa da maganganu da zagi da ƙazafi kala-kala, hatta atahum nasaruna, har lokacin da Allah ya kawo mana nasara suka wurin jayi maƙiyansu. Wannan aikin Allah, a ce ma manzannin Allah ƙarya na, a ɗauke su ba kowa ba, a walakanta su, a ƙarshe Allah ya rinjaye da su. Ɗabi'ar Allah ne da ɗai gaskiya tana farawa na a hankali a hankali har ta game duniya. To kuma ba canza Allah aikin yayi ba, wala mubaddila li kalimatillah, Allah bai canza ga aikinsa ba. I haƙuri, za ka ga addini inda zai kai. Wala qad ja'aka min naba'in mursalin, Haƙiƙan labaran manzon suka gabace ka zo ma ka ji yadda gwagwarmai suka yi kowane annabi da mutanensa. Fasbir kama sabaru, don haka je ka yi haƙuri kamar suka yi haƙuri, tazfara kama zafaru, za ka ribantu ya suka ci nasara akan maƙiyansu. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, labaran annaba suka ce ka zo muka, ma fihi yathbitu fu'adika, abin da ke ƙara natsar da zuciyarka cewa lallai wannan addinin Allah zai kai shi inda duk baka yi tsammani ba. Wa yadma inna bihil qalbuka, kuma kwanciyar hankali ya ƙara natsuwa ga zuciyarka, Allah zai karya taron maƙiyanka. Allah ya ce:
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ɗebe ɗammanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sai an waye gari Maka babu kahiri, kowa zan musulmi ga hannunsa. Ba haka Allah ka so ba. Kuma yadda kake so kai a zan kowa ya gane kuma kowa ya bi, bai yiwa wani duk yadda za ka kame aya don bai da rabon shirya bai bi. Ga ayar, ga shi abin ya gani duka. Ɗauko ƙur'anin daga lauhul mahfuzu ka san da ka tai lauhul mahfuzu, shina ganin ka ga ka taka ka tai sama ka ɗauko, ga ka ɗauko aya ga lauhul mahfuzu ka zo ƙasa da ita, sai ce wallahi ƙarya ta, dabaru na sihiri na. Don haka shiriya daga hannun mai ita take Allah. Allah bai so al'umma kowa shirya ba. Allah ka so mu da shiryarka. Allah ce wa in kana kabura alaika iraduhum, in abin ya buwaye ka kauda kai a kansu, ka fitar batun su, wai abin suka faɗa na ƙarya gare ka, kar baka damu ba, sai kana abin ya saka rai. Fa in istada'ata an tabtagi nafaqat, idan kana da damar ka da ciyar da dukkan abin da zaka ba su wa fil Allah cikin ƙasa, kowa ka wadata da arziki, sai ka ba wani ya ce wallahi dan ce ganin tunan ganin nake, kuma wallahi bai saka imani, bai sa shi imani. Aw sulaman fi sama, ko ya taka tsani zuwa sama, ka ɗauko wahayi, fa ta'atihum bi aya, ka zo musu daga aya daga Allah da zahi zahi, bai sa su shiriya. Wa ki sa shiriya? Allah. To walau sha Allahu la ja'alahum alal huda, da Allah ya so da Allah ya tattara al'umma duniya gaba ɗaya kan shiriya, to Allah bai so haka ba. Wala takunanna minal jahilin, ya ma'aikin Allah, kar ka sa kanka cikin jahilai. Allah ya raba ka da waga sifa. Wa in kana kabura alayka iraduhum, idan ya buwa ya kauda kai akan su, shaqqa alayka min hirsika alaihim, ya buwa ya ka kauda kai akan su saboda kuɗin da yake zama shirayyu, wa muhabbatika li imanihim, da son haka da musamman masu imani, wa bazal was'ika, da ba da dukkan damar da a gare ka don su zanna ƙwarai, sai ka gano da su fi zalika kan wanga, falesa fi maqadurika, baya cikin ikonka shi da duniya kowa ya gane ba aikinka ba ne. An tahadi man lam yuridullahu bi hidayati, baya cikin aikin ka shirye da wanda Allah bai so shirya ba. Don haka waɗannan mutane ba su da rabon shirya, haka Allah ya so su, ba abin da za ka yi koshe suwa. Fa in istada'ata an tabtagi nafaqan, idan ka samu iko kana da dama ka ci da dukkan ka neman abin da duk duniya ka ci da kofin a cikin ƙasa, aw sulaman fi sama, ko ka hau tsani ka je sama, fata'atihim bi aya, ka zo musu daga aya daga Allah, fa'iluhu zalika, ka aikata hakan ga, fa innahu la yafiduhum shay'an, ciyarwarka da kyautarka da zowa da aya daga sama bai sa fa'ida komi a wajensu. Wa hadha qadamu lidama'ihi fi hidayatihim fi hidayahi, wannan yanke tsammani na ga kwaɗan manzon Allah ga zaman shiryayu, ashtibahal haula'il mu'anidin, don shubha ga waɗannan kangararrun mutane, Allah ya gaya mai ba su shirya. Walau sha Allahu, da Allah ya so shirya ga kowa, laja'ahum alal huda, da ya tattara kowa akan shirya. Walakin hikimatuhu, sai da hikimar Allah ta'ala ita ta hukumta annahum yabquna ala dalala, Waɗanga an yi su don zama a cikin ɓata, babu kuma ishe da su da suwa. Fala takunanna min aljahilin, ya ma'aikin Allah ka zama cikin jahilai, alladhina la ya'rifuna haqa'iq al-umur, wa ina ba san haƙiƙanin al'amari ba, wala yanzilunaha ala manaziliha, ba su ɗora al'amurra wurin da suka dace a za su. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanda adda rabon shari'a su ne waɗanda ka ji ji na zukata, ba ji kunne ga baki har kunnen ka ya wuce ba, a'a, ji kuma ya ɗaya ga zuciyarsu, su yi tafahumi, su lura da abin da aka faɗa ya amfane su. Waɗannan su ne ke jin ayon Allah su amfana. Yadda ka san matattu ba abin da zai raya su zukatansu, ko ka shekara zuciyarsu matattata ba su gane abin da akwai. Zukatan waɗanda ba su da shari'a ba su gane shari'a, sun ta mace. Allah ma ya ce inna mastajibul ladina yasma'una, dama masu karɓar kira waɗanda suke suna jin abin da ke faɗa, ji na fahimta, ji na ganewa, su riƙa ga zukatansu. Wal mauta, matattu, ya ba'athumullahu, Allah zai tayar da su, thumma ilaihi yurja'un, sannan zuwa ga Allah za a mai da kowa ga waki ɗaya. Allah ka ta mace lahira da imani. Ya ƙulu ta'ala lin nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Allah yana faɗa ga ma'aikinsa ce inna ma yastajibu li da'awatika, masu karɓar da'awarka, wa yubla risalata wa yulabbi risalataka, su karɓa, suna mun karɓa ga amanzancin da anka baka, wa yanqadu li amrika, su jayu ga umarninka, wa nahayika, da haninka. Allazina yasma'una, ma huji bi qulubihim, ga zukatansu, ma yanfa'uhum, ga abin da ka amfanin su. Wa hum ulul albabi wal asma', suna ma'abuta hankali da saurare. Wal murad bis sima'il huna, abin nuhi nan da saurare, sima'ul qalbi wastijaba, ji daga zuciya kuma ka karɓa ka miƙa waya. Wa illa, in ba don haka ba, fa murjar da sima'il uzni, saurare na kunne kawai, yashtariku fihi albarru wal fajir. In ana magana da na ƙwarai da mugu, kowa na jin magana. In ana karatun Qur'ani, kahiri na jin an faɗa, musulmi na jin an faɗa. Amma waye amfana? Mai imani shi ka tsayawa shi gano abin da Allah ka so shi yi, gano abin da Allah zai bari. Fa kullum mukallafi na qad qamat alaihim hujjatullahi ta'ala, dukkan waɗannan masu nauyi biyu, da masu imani da kafirai, kowane su hujja Allah ta tsaye gare. Ba wanda ka zuwa inda Allah ce to Allah ba kawo sako ba. A shi mai imani an kawo sako kuma ya yi amfani da shi, ya mara imani da ya ji ya yi watsi da saƙon da ya jiya. Bistima'il ayati, sauran ayon Allah. Walam yabqa lahum al-udhrun, ba mai uzuri fi adamil qabuli, na rashin bai karɓa ba. Abin da yasa abban mi kauya ba, Allah ka ce ba ka aiko mana kowa ba. Allah ya ce wa mauta, matatu, ya ba asuhumullahu, ran kiyama Allah zai tada matattu, ilaihi, zuwa gare, summa ilaihi yusharun, sannan zuwa ga Allah yurja'un, ahkumawa. Mallan ya ce ya hatamilu annal ma'ana, yana ɗaukar ma'anar wannan aya, wal mauta ya ba'asuhumullahu, wannan magana da Allah ya mata, muqabilu lil ma'anal mazkur, ta saba ma ma'anar abin da aka faɗa. Abin nuhi, inna ma yastajibu laka ahya'ul qulub, ka sani ma'aikin Allah, masu karɓa kiranka su ne waɗanda addar zuciya rayayya. Wa ammal amwatul qulub, amma waɗanda zukata su matatta ce, alladhina la yash'uruna bi sa'adati, wa san menene arzikin su ba, wala yasuna biha fayanjuhum, kuma ba su kirda don arzikin su balle ya kira da suwa. Fa innahum la yastajibuna laka, in ka shekara kida ba su karɓa maka, wala yunqaduna, ba su jayewa ga umarnin da ka ba su. Wa maw'iduhum yawmul qiyamah, alƙawalin da aka yi inda za su gane ba su yi mugun tafiya a ra'ayi shine ranar kiyama. Ya bi asumullahu, Allah zai tada suwa, summa ilaihi yurja'un, sannan ga Allah za a koma ga baki ɗaya da mai imani da mara imani, nan za a haɗu. Fa inna wa ya tabilu, kuma tana ɗaukar ma'ana annal muradul aya, manufar wannan aya, wal mauta ya ba'asuhumullahu, tana ɗauka ala zahiriha, tana nan bayyananta, Annallaha ta'ala yuqarriru al-mi'ad, Allah yana tabbata mana ranar haɗuwa, wa annahu sayab'asuhum al-amwat, da sannu Allah zai tayar da matattu yawmal qiyamati ne qiyama. In ma haɗu sun mai yunabbuhum, sannan Allah ya ba su labari bima kanu ya'malun, da abin suka san suna aikatawa kowane iri na. Wa yakunu hadha mutadamminan litarghib, sai ya zama kenan in haka ne aya tana ɗauke akwai kwaɗaitarwa ka tashi kai aikin ƙwarai, fil ijabati lillahi wa rasulihi, ka karɓa ma kiran Allah da manzonsa na kai imani kai aiki da abin da imani ya ce. Wa tarhib, da kuma tsoratarwa min adami zalika na rashin imani, ka kya aikin banza da saban Allah. Lalle akwai ranar dillanci ran da za a haɗe ga Allah ga bayu, kuma mai riba shine wanda bi Allah. Allah ka samu cikin masu imani. Allah ya ce
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara faɗa mana maganganun kahirai hayyo ga ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam don kange su ga biyar Allah da riƙon addinin Allah. Sai suka da suna magana, ya za a aiko mana kai kaɗai hakan ga tsilo ɗinka, mun san ka, mun san tashin ka, mun san ka hika, wai a ce Allah ya aiko annabi haki. Me yasa ba a kawo mana wata aya daga Allah ba, ga mala'ika tana tabbata mana kai annabin Allah kake? Ko a baka wasu abubuwan da za mu gani lalle mai wanga abu annabin Allah na, wai Qur'ani da mu'jizozin an kawo Allah duk ba su gamsar da su ba. Wa qalu, Allah ce sun ci, laula unzila alaihi ayatu min rabbik, me yasa ba a saukar da aya daga ubangiji ne ba mai nuna cewa shi manzon Allah ne? Allah ce kul inna Allah qadirun ala an yunzila aya. Ba gagar Allah ta yi ba, yana da ikon haka. Ya haɗa ni da mala'ika tana yawo gari gari, kuma ya haɗa ni da duk abin da kuka buƙata. Walakin akatharahum, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su gano ƙarshen ikon Allah ba. Allah yana son a yi imani na yarda, ba imani na bana ba. In bana ya zo ko ka yarda cewa ka ya bi Allah. Da bani Isra'ila suka taɓa Allah, bai ɗaga garinsu ba, ya kawo musu duci, ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa. Kaga yanzu rikon mi an kai na dole da duci ya sako su kuma ka su ba. To amma inda da yarda na sun gamsu da hujjoji suka karɓa, ko abu yi faru ba su kafircewa. Don haka ka yarda da abin da ka jiya ya zaunu a zuciyarka, ya yi a sa ka wani ya sa ka yarda. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa qalu, sun ce, ai almukaththibin bir rasul, masu kata da manzon Allah ta'annutan wa inadan, dan cin zarahi da kangara, suka ce laula unzila alaihi ayatu min rabbih, me yasa ba a bashi wata aya daga ubangiji ba? Ya nuna bi zalika ayatu iqtira, suna ne da wannan aka masa wata aya wadda aka gwamayawa ana tabbata annabi na wanga. Wai kowa kwana, wai kai ka ce ma Allah shi yadda kaka so don ka yadda. Ko Allah bai aiko annabi bai ƙyale duniya dib ita lahira ce ka ce wata kace ba ka zuwa. To bale an aiko annabi ka zo kana magana gidanka ma an kai abin da ba ka so kuma ya kaunu, balle a ubangiji Allah mahalicinka ya aiko annabi ga hujja ga dalili, ka tsaya kana jaya. Wani hujja gare jaya gare dama ba ka da ita. Allati yaqtalunaha bi uqulihim, wanda su karkarowa ga alfasida mumuna wa ara'im kasida, da ra'ayukansu da kusashe. Ka kaulihi, kamar suka cewa wa qalu lan nu'mina laka, sun ce ma annabi ba za mu imani da kai ba hatta tafjir lana min al-ardi yanbu'a, sai an hita da wani irin arziki da ƙasa da tuwa ga gidanka talaka yau babu jibi akwai, ka ce wa annabi kake kana na Allah, Allah ya bar kai kabarin ka talaka. Aw yakuna laka jannatun min nakhil, ko Allah ya baka wata irin gona ga dabinne wa inabin da inabi, yufajjirul anhara, kuma yana gangarar da ruwa cikin wannan khilalaha, suna yawo cikin wannan ruwa tafjira fita ruwa su kainan su kainan, ba san da ruwa ka yankewa a cikin gonakinka. Aw tusqidus sama kama za'amta, ko kuma ka ce sama ta faɗo muna, kaji annan ƙwarai.
Allah ka sauka mana. Ko cikin kahirci akwai senior. Kuma Allah na kama mu ce a faɗi sama kanmu. Kama za'amta, kaga suka ce kama za'amta, ma ba ma kama ƙala ba, kama za'amta rayawa kenan, ba da gaske na ba. Alaina kisifan, a shahe mu zama guda. Aw ta'ti bil mala'ika, aw ta'ti billahi wal mala'ikatu qabila, ko ka zo da Allah da mala'iku baki ɗaya, suna ga Allah ga mala'ikun, ai faɗa da mu ga abin da za a yi. Kul, ka gaya musu, mujiban liqaulihim, kana karɓa da maganar su, inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, Allah na da ikon aiko aya. Falaysa fi qudratihi qusurun an zalika, ƙarshen Allah bai takaito akan haka ba. Ta komi Allah ya ce zashi zashi, wa kaifa wa jami'ul ashiya, ta komi Allah ya so yana iya yi komai. Mun qalu li izzatihi, komi yana miƙa wuya na ga ikon Allah. In Allah ya ce sama ta zo, za ta zo. In Allah ya ce mala'iku sauko, za su sauko. Mutsinina li sultanihi, kowa na miƙa wuya ga ikon Allah. Walakin akthar hum, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamu, sun haka ba. Fahum su li jahalihim wa adam ilmihim, don jahilta da rashin sanin su, yadalabuna ma huwa sharrun lahum, dan suna jahilai na suka faɗa mu akan abin da sharri. Wai haka ce a sako sama, wai a kawo mala'ika, wai ai ma kaza, ai ma kaza. Min ayatin lati law ja'at lahum, na ayoyin suke ko da ta zo musu, falam yu'minu biha, ba za su imani ba. Su ko rashin imanin su wannan lokaci, la ajalu bil iqab, da da gaggawa Allah ya kawo musu uquba. Dan dama da ka ce Allah shi kaza, in annabi ka imana kaza, annabin yayi kaki imani, ba abin da sai halaka. Ya haru ga mutanen Salih, sun ce in annabi na ya ce ga duci nan, taguwa ta hito, kuma ya roƙa to ga ta hito. Da suka ki imani an sha daɗi, Allah ya halaka su da sauran mutane daban-daban. Kama hiya sunnatullahi allati la tabdila laha, kamar yadda shine sunnan Allah wanda ba ta da canzuwa. Wa ma hadha fa inna kana qasduhum, ko da in ya zan haka ibn hasu, ayatul lati tubayyinu lahum alhaqqa, suna buɗe aya ce mai bayyana musu gaskiya, wa tawdihu sabil, ta ƙara buɗe musu hanya su gane. Faqad atanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi kulli ayatil qadi'a, Allah ya ba manzon Allah ya zo da aya, dukkan aya mai yanke hujja wadda kai ba ka da wata fahimta. Duk ayoyin da Allah ya ba manzon Allah na Qur'ani da iya magana da iya bayani, kowa da rabo ya jiya, ba abin da a gare ilimi ga wa hujjatu sadi'a, da hujjoji masu haske, dalatun ala ma ja'at bihi min al-haq, masu nuni akan abin da ya zo da shi gaskiya ne. Bai haisu ya tamakkana al-abdu, ta yadda bawa bai da makawa, fi kulli mas'alatin min masail dini, ga kowace matsala ga matsalar addini illa biya. Wa an yajhada fi ma jaa, bai da dama shi jaya ga abin da manzon Allah zo shi, iddatul adillatil aqliyya wa naqliyya, ya zo da hujjoji ba su karbuwa na hankali da waɗanda aka sauko daga Allah. Bi haisu la tabqa fil qulubil adnal shakk, ta yadda ba a bar wani sauran dama ba ga zuciya da adda shakku ko kaɗan, wata ya bugu kwankwanto, wanda yana damar ya faɗa ga wani wane ya zo da wani tunani, Ƙur'ani ya gaza gamsa da shi, ba a zo da shi ba tun jiya kuma hayya kuma har duniya ta ƙare. Fatabarakallahu, fatabarakalladhi arsala rasulahu. Allah ya ce, malla ya ce girman Allah ya ɗauka ga wanda ya saukar da manzonsa, ya aiko manzanninsa bil huda, shari'a, wa dinin haqqi, da dinin gaskiya, wa ayyadahu, ya karfa da wannan manzon, bil ayatil bayyinat, da ayoyi bayyanannu, li ya halaka man halaka an bayyanatin, don mai halaka shi falaka ya je mu Allah da kahirci bisa ga hujja, wa ya haya man haya an bayyanatin, mai rayuwa shi imani ya rayu akan hujja, ya bauta mu Allah da dalili da hujja daga Allah. Wa inna Allah la sami'un alim, dahir Allah mai ji na masani. Lokaci yayi, abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakuran mu Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, ka kawo mana kowane irin fatahi na alkhairi a wannan ƙasa. Allah muna da buƙata ta ɗaiɗaiku kowane mu Allah da a cikin wannan masallaci, Allah ya da buƙata wajenka. Allah kai ka san buƙata ta, Allah ka biya mai ita ta alkhairi, wanda ba ta Allah ka canza mai ka ita alheri. Muna da buƙata ta baki ɗaya Allah, shugabanci na gari ƙasar ga Allah ya kawo mana shiya. Allah ya kawo mana shugaba na gari wanda zai tausaya mana hijiku kanmu, wanda zai tsayawa shi abin da ka tsara ƙasa masa ga sawaba. Allah shi agaje mu ga dukkan shugaban da zai tahowa wanda za mu kokawa da shiya.
Allah ka hana shi nasara duk wanda a hakan ga. Allah ka biya mana bukatun baki ɗaya. Yan uwan da wasu da lahiya gida da asibiti, Alhaji Usman da Malam Abdullahi Bala da Malam Usman Babasu Waziri da sauran bayan Allah gida da asibiti su lahiya. Akwai to Allah ya sauka ta. Akwai tubbu Allah ya tamada da lahiya, Allah ya bata lahiya da sauran bayan Allah daban-daban, Allah ka bayar musu, ka sa su zama kafara gare su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.